Eh, duk wanda kake ganin ka wuce shin nan, gobe ko jibi zai iya zuwa ya wuce ka. Haka ne ko ba haka? Haka ne. Duk wanda kake ganin ka wuce shin nan, zaka iya walakanta shi don wata dama da kake da ita, gobe ko jibi zai iya zuwa ya wuce ka. Wannan kuma ya faffaru da yawa. Ya faffaru da yawa. Allah ce to istikbaran fil ardi, girman kai ne a bayan ƙasa, wa makar sayyi da mummunan makirci. Ba irin makirci da ba su yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba irin makircin da ba su yi wa addinin musulunci ba. Allah sai ya ce wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi. Mummunan makirci Allah ya ce bayi sauka akan kowa sai ahalinsa wanda suka shirya shi. Wannan kuma wani abu ne tabbatacce. Duk wanda aka zauna da kai aka shirya wani sharri, wani makirci gare shi, wallahi sai ta dawo kanka. Sai ta dawo kanka. E, duk wannan Ubangiji na mana wa'azi da shi ne saboda mu zam muna ɗaukan izina da darasi daga abin da ya faru da wasunmu da ake kissanta mana. Ba matakin da ba su ɗauka. Sun taɓa shirya kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam a Masjidul Haram. Zo aka sa igiya a wuyansa ko wani kyalle aka shaƙe shi. Sai da Abubakar ya zo ya bankaɗe wanda ya shaƙe. Ba abubuwan da ba a mishi. Gashi abin ya zo ya fi ƙarfinsu. Waɗannan manyan Ƙuraishawa da ake ta kai kawo a kansu a Badar kusan duk aka kashe su. Duk a Badar aka kashe su. Har su Utuba ɗin duka. Kusan mutum 70 jajayen wuyan Makka, mutum 70 aka kashe a ranar. Bayan kwana 3 Annabi ya ce a ɗibi gawarwakin a zuba a wannan rijiyar. Duk gawan da aka ɗauko za a jefa a rijiyar, sai Annabi ya ce halwajattum ma wa'adakum rabbukum haqqa? Annabi sai ce mu abin da Allah ya mana alkawari mun ga ya tabbata, kuma abin da Allah ya muku alkawari na in kun yaƙi musulunci, kun yi faɗa da musulunci, da ku gani, yanzu kun gani? Duk gawan da aka ɗaga Annabi sai ya mata wannan tambaya. Sayyidina Umar ya ce ya Rasulullah, ya kake ma gawa magana bayan sun mutu? Annabi ya ce a'a, ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba. Ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba. Makirci ya koma kansu ko bai koma ba? Ya koma kansu. Ya koma kansu. Lokacin da aka yi sulhul Hudaybiyya, daga cikin sharaɗin da suka sa wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya musulunta daga Makka zaka dawo mana da shi. Mu kuma duk wanda ya ridda ya dawo cikin mu ya zama namu. Annabi zai sa hannu. Sayyidina Ali ne yake rubutu. Yace ma Sayyidina Ali mun yarda. Sayyidina Umar ya ce Aliyu dan tsaya da Allah. Yace manzo Allah ya mu dan koma gefe mu yi magana. Yace mishi ni addinin nan namu ba gaskiya ba ne. Annabi ya ce gaskiya ne. Yace Makkan nan in mun ce za mu shige ta da ƙarfin tsiya ba za ta shigo ba ne? Annabi ya ce za ta shigo. Manzon Allah, idan mutanen nan sun karkashe mu duka mun mutu mun yi asara? Annabi ya ce duk muna aljanna. Ya ce to ya irin wannan rubutu manzon Allah kake cewa a sa hannu a kai? Annabi ya ce mishi ni manzon Allah ne. Allah kuma ba zai tozarta ni ba. Ya ce ma Aliyu a sa hannu. Aka saka. Sannan in za a dawo shiga Makkan sai baɗi. Zai sa hannu. Umar ya ce manzon Allah mu yi magana. Eh. To bayan an yi sulhu an gama, akan hanyar komawansu Allah ya saukar da inna fatahna laka fathan mubina.
إنا فتحنا لك فتحا مبينا.
Aka yi gagarumin bishara wa Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Hankalin sahabbai ya tashi don sai da Allah ya saukar musu da natsuwa ta musamman. Eh, sun ga yadda ake karɓan sharuɗa. Shi kuma Allah akwai hikimar da ta sa ya ce a karɓi sharuɗa. Saboda a cikin Makka akwai waɗanda suka yi imani sun gagara sulalewa su fice. Idan an ce a shiga da yaƙi za a haɗa da su. Eh, za a haɗa da su. Bayan komawan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Waɗanda suka musulunta sai su tafi Madina. In sun je Madina, sai Annabi ya ce musu, ku yi haƙuri, mun yi yarjejeniya, a yarjejeniyar mu cewa duk wanda ya musulunta ba zai zo cikin mu ya zauna ba, saboda haka bai kamata mu mu warware ba. Wannan in ya zo, to duk wanda ya musulunta in ya zo, in Annabi ya mai wannan bayanin, sai suka je suka yi tunga tsakanin Makka da Madina. Su ya su kuma sai suka yi gungu, sai suka taru, sai suka addabi kafiran Makka. Na farko dai ba su tare da Annabi, balle su ce Annabi ne sa su. Saboda haka sai suka hana su sakat. Sai gashi sun zo suna roƙon Annabi don Allah ya jawo waɗannan. An warware ko ba warware ba? Eh, ba dama su kawo ƙara wajen Annabi cewa musulmai sun musu, tunda ba su tare da su, kuma sun san Annabin ne ya ce musu su koma. Su kuma sun kana fita bayan garin Makka za a cafe ka. Suka ce, to don Allah waɗannan 'yan tawayen su dawo wajenka. Eh, duk abin da Allah ya shirya shine shiryayye. Shiri in ba na Allah ba ne, rusheshe ne. Duk abin da ka tsara, in Allah ya shiga cikin abun, to an yi nasara. Allah ya ce to da makirci mai muni. To haka makircin su, duk abin da suka shirya haka yi ta komawa kansu. Allah ya ce fa hal yanzuruna illa sunnatal awwalin. Allah ya ce ba abin da suke jira in ba sunnar mutanen farko ba. Ma'ana yadda Allah ya halakar da al'ummomin da suka shuɗe kafin su. An musu ni'ima na manzanci, an musu ni'ima na musulunci, duk abin da ake buƙata Allah ya musu, amma ga sunan sun doge akan kafirci. Allah ce to abin da suke jira sunnar mutanen farko. Allah ya ce walan tajida li sunnatillahi tahwila tabdila, walan tajida li sunnatillahi tahwila. Allah ce kuma ba za ka taɓa samun canji a sunnar Allah ko kuma wani sauyi a sunnar Allah ba. Abun guda ɗaya ne, haka Allah yake ɗora shi. Saboda haka abin da ya faru da Adawa, Allah ce shi suke jira. Abin da ya faru da Samudawa, shi suke jira. Abin da ya faru da Fir'auna da jama'arsa, shi suke jira. Ba shine sai an ga azaba tukunna a ce za a yi imani ba? Sai an ga azaba a ce za a yi imani. Kuma abubuwan da ya ta faruwa da su kenan. Allah ce to ba abin da suke jira sai sunnar mutanen farko. Allah ce sunnar mutanen farko kuma ba za ta canza ba. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم وكانوا أشد منهم قوة وما كان الله ليعجزه من شيء في السماوات ولا في الأرض إنه كان عليما قديرا.
Allah ya ce awalam yasiru fil ardi, Allah ya ce ba za su yi yawo a bayan ƙasa ba, fa yanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, su ga yadda ƙarshen waɗanda suka gabace su ya kasance. Allah ya ce ba za su yi yawo a bayan ƙasa ba, su je su ga al'ummomin da suka gabace su yaya ƙarshen al'amuransu ya kasance. To kaga da ba su ji wa'azin ba, su ma ai ga su yanzu ana karanta yadda ƙarshen al'amuran manyan Makka ya kasance. Allah ya ce wa kanu ashadda minhum quwwa, su waɗancan da suka gabata sun fi tsananin ƙarfi akan mutanen Makka, sun kuma fi su ƙarfin tattalin arziki. Adawa, ai mun ji bayanin irin ƙarfin da suke da shi. Samudawa, mun ji irin bayanin ƙarfin da suke da shi. Da dai duk waɗanda suka zo a bayansu. Allah ya ce wa kanu ashadda minhum quwwa, to sun fi su waɗannan na Makka ƙarfin jiki da ƙarfin tattalin arziki. A wata sura ya ce wa akthara amwalan wa aulada, sun fi su ‘ya'ya, sun fi su kuɗi. Amma duk da haka ga yadda Allah ya da su. Shi Allah babu wata ni'ima da zai maka kowace iri ce ka kafirce mishi face ƙarshen al'amarinka ba zai yi kyau. Face ƙarshen al'amarin ba zai yi kyau. Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ardi, ba zai yiwu ya gagari Allah ba wani abu, abun a sama yake ko kuma a ƙasa yake, a ce abun ya fi ƙarfin Allah.
Adawa cewa suka yi man ashaddu minna quwwa.
وأما عاد فاستكبروا في الأرض بغير الحق وقالوا من أشد منا قوة أولم يروا أن الله الذي خلقهم هو أشد منهم قوة وكانوا بآياتنا يجحدون.
Wa amma adun fastakbaru fil ardi bighairi alhaqqi wa qalu man ashaddu minna quwwa. Suka ce ma annabi Hudu, kana ta maganan azaba azaba. Suka ce ka dube mu da kyau, yanzu waye zai iya kama mu yi mana azaba? Mutum ne da ka gan shi kamar icen dabino. Man ashaddu minna quwwa. Allah sai ya ce awalam yarau anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Suka ce to Allah ce to su yi lissafi mana, Allah da yayi sun bai fi su ƙarfi ba? Idan Allah zai yi mai ƙarfi sai ya wanda ya fi shi ƙarfi. Awalam yarau anna Allah allazi khalaqahum huwa ashadda minhum quwwa. Allah ce idan suna ganin sun fi ƙarfin kowa, to ba za su lura cewa Allah da yayi su shi kuma ya fi su tsananin ƙarfi ba. Shi yasa da Allah ya tashi kashe halakar da su sai ya turo musu iska ta guguwa. Ba ƙarshe ba kenan? Eh, suna ganin guguwar sai suka fantsama gudu gudu. Falamma ra'au idahum minha yarkudun.
فلما أحسوا بأسنا إذا هم منها يركضون. لا تركضوا وارجعوا إلى ما أترفتم فيه ومساكنكم لعلكم تسألون.
Sai gudu gudu gudu.
قالوا يا ويلنا إنا كنا ظالمين.
Fama zalat tilka da'awakum hatta ja'alnahum hasidan khamidin.
تلك دعواهم حتى جعلناهم حصيدا خامدين.
Allah ya ce falamma ahassu ba'sana, lokacin da suka ji ɗuriyar azabar mu, idahum minha yarkudun. Allah ce sai suka fita da gudu. La tarkudu warji'u. Allah ya ce kar ku gudu, ku dawo ila ma utriftum fihi, ku dawo zuwa ga ni'imomin da muka muku, wa masakinikum, da gidajenku, da allakum tusalun, don a muku cikakken tambaya. Qalu ya wailana, suna cewa kaiton mu, inna kunna zalimin, mun zalunci kanmu. Fama zalat tilka da awahum. Allah ya ce wannan bata gushe ba, ita ce da'awarsu, hatta ja'alnahum hasidan kamidin. Allah ya ce har suka zama girbabbu halakakku. Iska ce, ana gudun iska idan ta zo da ƙarfi sai ta ɗaga ƙato sama, sai ta yi sama da shi can sai ta sake shi. Idan ya faɗo sai kansa ya tsinke sai ya faɗi abu. Samudawa tsawa aka musu, da aka yi tsawon sai da ƙwallon zuciyar ta tsinke daga gangan jikin a cikin ciki ta faɗa cikin cikin mutum. To shine Allah ya ce awalam yasiru fil ardi. Allah ce ba za su yawo a bayan ƙasa ba, fayanzuru kaifa kana aqibatul ladina min qablihim, su ga yadda ƙarshen waɗanda suka gabace su ya kasance. Haka ne ko? Wa kanu ashadda minhum quwwa, su kuma waɗancan su ne mafiya ƙarfi akan waɗannan. Su waɗancan a suratul Rum cewa Allah yake wa atharul arda wa amaruha akthar mimma amaruha.
وأثاروا الأرض وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. ثم كان عاقبة الذين أساءوا السوء أن كذبوا بآيات الله وكانوا بها يستهزئون.
Allah ya ce su waɗanda suka gabatan nan kanu ashadda minhum quwwa, sun fi mutanen Makka ƙarfin jiki. Wa atharul arda, Allah ce sun tone ƙasa, an nome ta, an tono ma'adinai, duk abin da ke alaka da ƙasa Allah ya ce sun. Wa amaruha, sun ciyar da duniya gaba, akthar mimma amaruha, Sama da yadda mutanenka suka ciyar da duniya gaba. Waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat. Allah ya ce manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu. Fama kana Allahu liyazlimahum, amma Allah ba ya halakar da su ne don ya zalunce su ba, walakin kanu anfusuhum yazlimun. Allah ce su suka zalunci kansu. Thumma kana aqibatal ladina asau as-su'a. Allah ce sai ƙarshen waɗanda suka yi zalunci ya zan mummuna. Summa kana aqibatal ladina asau as-su'a. Allah ce ƙarshen wanda suka yi mummunan aiki sai ya zan mummuna. Wannan kuma ka'ida ce. Duk wanda ya tsaya akan mummunan aiki, to ƙarshen sa mummuna yake kasance. Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ardi. Ba zai wato wa ma kana Allahu li yu'jizahu, wani abu ba zai iya gagaran Allah ba, min shay'in, ko me wannan abu, fis samawati wala fil ardi, a sammai ko a ƙasa. Innahu kana aliman qadira. Lalle Allah mai ilimi ne, Allah mai iko ne. To sai Allah ya ce
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Walau yu'akidu Allahu an-nasa bima kasabu. Allah ya ce inda Allah yana kama mutane da irin laifuffukan da suke yi, ma taraka ala zahariha min dabba, da bai bar wani mai rai a bayan ƙasa. Inda laifin da mutane suke yi duka Allah zai kama su da shi, Allah ya ce to da yanzu duniya ba kowa. A wani guya ce walau yu'akhidullahu an-nasa bi zulmihim ma taraka ala zahriha min dabba. Allah ce zaluncin da mutane suke a bayan ƙasa, inda Allah zai kama su tak tak suna yi a bi bayan su, Allah ce ma taraka ala zahriha min dabba, da yanzu ba kowa a duniya. Walakin yu'akkiruhum ila ajalin musamman, sai dai Allah yana jinkirta musu zuwa ga wani ajali kayyadadde, shine zuwa ƙarshen ajalinsu. Amma a ce abinda mutane suke yi, duk abinda suka yi a musu azabar wannan abun, Allah ya ce to da ba kowa yanzu. Da ba kowa. To amma rahama ta Allah, an jinkirta azabar sannan an ba da kofan tuba. An jinkirta azaban, an ba da kofan tuba. Allah ya ce fa'iza ja'a ajaluhum, idan ajalinsu ya zo, fa inna Allah kana bi ibadihi basira, lalle Allah mai ganin abinda duk bayinsa suke aikata. Fa'iza ja'a ajaluhum, idan ajalinsu ya zo, fa inna Allah, lalle Allah kana bi ibadihi, ya kasance game da al'amarin bayinsa basiran, mai ganin abin da suke aikatawa. Wato Allah na nuna maka duk abin da kake yi a rayuwa, Allah yana ganin abin lokacin da kake aikata abu, kuma shine mai sakayya akan duk abin da ka aikata, mai kyau ne ko maras kyau. To jama'a, wannan shine ƙarshen suratul Fatir. Abinda muka karanta ciki daidai, Allah ya ba mu lada. Kuren mu Allah ya yafe mana, ya ankarar da mu shi. So insha Allah gobe za mu ɗauki suratul Saffi. Sai mu ciki ta kwanakin tafsiri na da ita. Allah ya sa mu dace.